Astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, astaghfirullah wa atubu ilai. Akwai abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya, na ga dacewar na fito na yi magana domin na janyo hankalin wanda wannan abu ya shafa, watakan abokiyar sana'ar mu a Rahama Sadau. Hakika abin da Rahama Sadau ta yi, kowa ya san cewa ba abu ba ne ba na kirki, ko kuma abu ne wanda za a iya cewa abu ne wanda bai dace ba kwata-kwata a al'adance da kuma a addinance. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan masu irin shiga ko kuma masu fito da tsiraicinsu, yake faɗa cewa a sufatani min ahalin nari lam arahuma qattun khasiyatun ariyatun tun ma'ilatun mumilatun ru'usuhunna ka asnimatil buqtul ma'ila la yajna rihal janna wa inna rihuha la yujadu min kaza wa kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutane biyu a siffofi mutum biyu na yan wuta har yanzu ban gansu ba. Ya ce su ne waɗanda suke shiga amma kuma a tsirara suke, sun sa tufafi amma kuma gasa a tsirara. A taƙaice da Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe yake cewa waɗannan masu irin waɗannan siffofi ba za su ji ƙanshin aljanna ba. Ita kuma ƙanshin aljanna ana jin ta ne daga tafiyar da ta kama ta shekara 500. To wai billah, ko shekara ta kwana ɗaya ce ko ta awa ɗaya aka ce ba za ka ji ƙanshin aljanna ba, ai mutum yana cikin masifa, yana cikin tashin hankali. So saboda haka a Rahama, abin da kika aikata ba ma tare da ke, masana'antar fim ba tare da ke, dukkanin wani mai faɗa a ji baya tare da ke, babba da ƙarami baya tare da abin da Rahama Sadau ta aikata. Sai dai a koda yaushe